Abu na ƙarshe da zan rufe da shi, akwai ɗan uwa Malam Uzairu daga Sakkwato. Malam Uzairu ɗaya daga cikin matasa ne a da'ira ta sunna waɗanda suke ƙoƙari, a mutumin Wurna ne, tana kusa da Sakkwato. Wani abu ya kawo shi cikin garin Sakkwato da yamma, dare bai ma ba. Ya ɗauko waya zai buga Malam Asadu Sunna a More. To kawai daga nan wasu mutane suka zo suka damƙe shi, suka jefa shi mota, suka sa salatif suka rufe mai baki. Malam suka kai shi wani guri, suka aske mai gemu, suka sa kibir suka daddake shi, suka ƙwace mai waya. 'Yan kuɗin da ya taho da su zai sai magani don ya koma inda ya fito, suka ƙwace kuɗin. Wala Malam Asadu Suna ya ce min ko da ya je kan shi, saboda yanayin yadda ya canza, wallahi bai gane shi ba sai da ya magana. Saboda haka kuma ba fa da daddare fa, da yamma fa. Kuma a unguwar da abin ya faru ana ganin tana daga cikin unguwanni da suke da security da tsaro a jihar Sokoto, amma wannan abin ya faru da rana irin wajejen ƙarfe 5. Saboda haka muna kira zuwa ga 'yan uwa su yi wa shi ɗan uwa addu'a, Malam Uzairu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya. Don an faɗa min cewa yanzu haka idansa ɗaya, na turo min yanayin jikinsa na gani, har da guba pozin sai da suka ba shi ya sha. To Allah ya sa an yi saurin zuwa asibiti, an shanyo kan abin da wuri. So ‘yan uwa, a yi masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah kuma ya tsare nan gaba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, maganan sulhu da muke ta kiran mutane a zo a yi a yankin nan. Yanzu kun ga kwanan nan Isra'ila, tare da duk abin da take ganin tana da shi na ƙarfi da isti'idadin da ƙasashen duniya suke bata na makami da kuɗi, har aka gama yaƙin nan, a yanzu ramukan da Hamas suka tona, Isra'ila ta kasa gano ina ramukan suke. Sannan fursunoninta wanda ta kama suka tsare, da aka tashi sako su, sun faɗa cewa inda suke rayuwa akwai wuta da komai, kuma lafiya lau suke rayuwa. A daidai lokacin da ita Isra'ila idan ta kama mutumin Falastinu azabtar da shi take yi, a daidai lokacin da su kuma Hamas in sun kama mutumin Isra'ila ba sa azabtar da su, saboda musulunci ya hana, ya ce kada a yi haka ɗin, sai zamanto ba sa yin haka. To yanzu dan Allah, da goyon bayan Amerika da Ingila da Faransa da wasu ƙasashe, a ce Hamas ta haƙa ramuka, kuma an yi an yi a gano inda ramukan suke. Daga ƙarshe yaƙin bai samar da mafita ba. A yanzu dole sai aka ga ba wata hanya wanda Hamas ta kama sai dai a yi sulhu idan ana so a karɓe su. Yana kwandishan ɗin sulhun, ita ma Isra'ila ta kama fursunonin yaƙin a mutanen Falasɗinu, ta sako su, a sako mata nata. To don Allah, wallahi yadda ka ga wayancan ramukan an kasa gano su, wallahi wayannan dazukan da Fulanin nan ke ciki, na rantsi da Allah ba wanda ya san dajin nan sama da su, kuma wallahi ba wanda zai iya gano inda suke ji. Yanzu wayannan 'yan matan da aka kama na Zamfara, yanzu ai ba gashi nan ba, gwamnonin ma sun daina magana 'yan mata, kowa ya shiga harka gabansa yake yi. Ko kuwa wa zai faɗa maka yanzu Kacalla Ali a ina yake, ina ne daidai gidan shi, a wani daji yake? In kuma an san inda yake, an san inda 'yan matan yake, mai hana ba an karɓo su ba? Mai hana? Ga na Katsina da aka zo aka ɗiba dutsen ba. Akwai fa Bafulatanin da fa zai iya tasowa tun daga nan, ina ne, ba Birnin Gwari ba, nan kudancin Kaduna, irin waje dan kashe da waye. Malam yana iya tasowa a shekara ya kora shanu ya yankin Katsina, sannan ya sake dawowa a ƙasa. Don Allah, wani jami'in tsaro ne zai iya maka wannan tafiyar ya keta daji wuce nan ko? To daga nan yankin fa sai su bi daji su kora shanu a tafi Fatakot, Legas ta daji, kuma a gama a shekare a dawo.
Saboda haka yadda ka ga Hamas ba iya gano ramukan nan ba fa, to su ma gano ina suke rayuwa a daji hakikatan wallahi yana da wahala. Mafi yawanci nan a cikin wani in suna da gari local gamma inda titi yake, da wuya ka iya samun wanda ya taba sauka ya yi tafiya ta ƙasa wacce ta kai kilomita 10 bayan ya bar titi, da wuya. To shi yasa muke faɗa ma mutane muka ce ba kowane mataki bane yaƙi ke warware shi. Yanzu ɗaya daga cikin manya-manyan jami'an tsaro na ƙasar nan, Chief of Defense, general ne na soja, ya je majalisa kwanan nan, mun faɗa, ya faɗi cewa kaso 70% na magance matsalar tsaro a ƙasar nan yana da alaƙa da samun ingantaccen shugabanci ne. A majalisa ya ce domin yana harkar tsaro tana da alaƙa da harkar lafiya, harkar ilimi, harkar kaza, harkar kaza. Ya faɗa a majalisa ya ce su abinda suke iya magani na tsaro a ƙasa da bakin bindiga bai wuce kaso 30 cikin 70. Sannan da ya je majalisa ne fa yake faɗa cewa shi a matsayinsa na janar na soja, har yanzu da ya kai janar na soja in uniform aka yi abin, allowance ɗinsa a kowace rana ₦1,500 ne. Warai a matsayin janar na soja. Na rantse da Allah, in dai ba wai dan saboda kishin ƙasa ba, in dan albashi ne yanzu, wallahi ba zan tura wanda da yake da alaƙa da ni ya tafi aikin soja ba. Ya faɗa a majalisa ya ce ƙaramin soja har yanzu albashinsa bai kai ₦50,000 ba. To ku faɗa min, a haka ne kai yanzu za ka yadda ka haifi ɗa, ka ɗauki nauyin shi, ga gama tarbiyyar shi, ya gama secondary school, ka tura shi, ana ba shi albashin da bai kai ₦50,000 ba, albashin da ko buhun shinkafa ɗaya ba zai siya ma ba? Ta ina za a yi harkar tsaro a haka? Eh, ka gani ta ina? Kuma yanzu waɗannan Fulani yadda suka san dajin nan haka, yanzu yadda suka san dajin nan haka, ka je ka ɗauko soja ɗan Fatakwal ka kawo shi dajin Zamfara ko Sokoto ko Katsina, daga inda aka sauke su akan mota aka ce an zo daji, bai san ko ina ba. In rigima ta taso ma, gabas zai yi ko yamma, wallahu a'lam. Ya za a yi? Dan Allah ka haɗa, akwai fa wanda ya faɗa a cikin su ya ce wallahi yadda ɗan Abuja isan Abuja cikin ta da bayanta, haka suka san dajin nan cikin shi da bayan shi. Kuma kowace jiha fa ya kamata ku sani dajin jihar ya fi garin jihar girma fa. Yanzu ka fara tun daga nan Kaduna, dazuzzukan da muke da shi sun fi jihar girma. In ka tafi Naija haka za ka samu, dajin da ake da shi ya fi wa. In ka tafi Katsina haka za ka samu, in ka tafi Zamfara haka za ka yi. Mai mafi yawancin jihohin ma'anan arewa za ka samu abin da muke da shi na girman daji ya fi jihohin girma. To ta ina ne za a ce wai da irin wannan ne za a magance matsalar nan? To da haka dole abin da muke faɗa ma mutane sai an dawo cikin abin da ya faɗa a majalisa fa, ya ce jirgin yaƙi fa ko jirgi na bunkiri wanda za a ji satan mai, ya ce kwanan nan akwai jirgin da suka kama shekara 10 da ta wuce ana satan mai da shi, ashe kawai zuwa aka yi aka mai fenti aka sake dawo da shi. Amma malam, ai matsalar tsaro malam ba a shirya mata ba. Sannan ƙasar da take da population sama da mutum miliyan 200, in ka tattara jami'an tsaron ta kaf kowane ɓangare fa, da soja da police da ɗan sanda da custom da immigration da civil defense da duk wani abu da za a ce maka wannan yana da alaƙa tsaro, in ka tattara su fa ba su kai miliyan 2 ba fa. A ƙasar da take da population na mutane sama da mutum miliyan 200. Yanzu gashi nan kwanan nan a Zamfara, wani ana ce mai Damuna, eh, ba kuna ji ba? Yanzu kwanan nan ya ji ya ɗibi mutane sama da mutum 100, ya zo ya lissafa wasu ƙauyuka, ya ce sai sun tara mai kuɗin miliyan 110. Da ba a tara ba ya zo ƙauye ɗaya, kuma abin mamaki wai ya shiga tun bayan sallan isha'i ƙarfe 9 da wani abu, yana tattara mutane har sai da asuba ta yi, sannan ya kora mutum sama da 100 Ya tafi da su. Sai ka ce me? Ina jami'an tsaron suke? Ɗaya daga cikin mutanen garin da yankin cewa wani lokaci ko bala'i ne ya taso musu, sai su ɗauki wata ɗaya suna neman wa za su tattauna da shi a gwamnatance akan matsalarsu, sun rasa. So shi yasa cikin shawarar da muke bayarwa, in ka tattauna da bandit ɗin nan ko ka samu wanda ya magana da su, abin da suke kuka da shi kaso na farko shine 'yan sa kai. Shi yasa ku daina yaudarar kanku. In ana so a zauna lafiya, na rantse da Allah, matakin farko na daidaitawa da mutanen nan da sulhu da su, wallahi ba magana ba ce gwamnati ta creating ɗin 'yan sa kai, magana ce ta sai mata kashe su sannan za a zauna lafiya. Yanzu kwanan nan nake samun labari a garin Kankara, wani katse wani yake faɗa min cewa an ji an kama irin wa'annan. Kwanan nan naga wani bidiyo da wasu suka ce sun tara hanya sun kashe wasu. Ka je ka duba da kyau, duk inda aka ce maka ga wasu an kashe su a matsayin 'yan ta'adda ne, abu na farko da za ka fara tambaya, ina makamansu yake? Wallahi duk wanda kaga an kashe shi babu makami a hannun shi da za a nuna sanda aka yi ɗauki ba daɗi aka kai kanshi aka kashe shi, wallahi kana bincika za ka samu mutum ne kawai ya biyo hanya aka kama shi, aka kwantar da shi, aka kashe shi. To yanzu cikin akwai inda na samu labarin makaranta ce aka je ta ƙur'ani, Bafulatani yana karantarwa, aka haɗa shi da shi malamin da yake karantar da ƙur'anin da yaran da yake karantarwa aka kashe. Kuma su waye suke yin wannan? Ba ma cewa abin da suke yi su ma daidai ne, don mun faɗa musu, mun ce ba yadda za a yi kuma ga wasu suna da rauni waɗanda ba su san hawa ba su san sauka ba, ku zo ku afka musu. To wannan duk yana daga ciki. Saboda haka masu maganan wai maganan sa kai a kakkafa a yi waye a yi waye, mun faɗa mun ce jihar Naija ta ɗauki 'yan sa kan nan, ta musu tirenin, ta ba su bindigogi. A cikin sati 2 mutanen nan suka gama da 'yan sa kan nan wajen mutum 7,000. To faɗa mana, wace jiha ce ma yanzu za ta iya ɗaukan nauyin irin abin da jihar Naija ta ɗauka? Da aka yi wannan cikin wannan sabon gwamnan yana zuwa da ya ce ba zai yi sulhu ba, da aka tura sojoji aka kashe, aka tura jirgin yaƙi je ɗauko su, aka ɓaro jirgin. Ba shi da kanshi ya ce ya yadda a yi sulhu ba? Shi da ya ce da bai yadda a yi sulhu ba, sai ga shi ya yadda a yi mai. Saboda haka maganan mu daina yaudarar kanmu. Yawwa, maganan bala'i ne ake so yanzu a shigo da shi. Su Fulanin nan da suka riga suka ɗauki makami sun riga sun ɗeba tsammani ga duk wani mutum da yake cikin gari, sun ɗauka kawai makiyinsu ne. Haka suka ɗauka. Abin da ake musu ɗauka suke in kana rayuwa a cikin gari da goyon bayanka da yadda ka ake musu. To shi yasa zaka ga in suka zo su kuma sai su kan mai uwa da wabi, duk wanda suka samu shikenan sai su hallaka shi. So da haka Ali Kwara dama ya yi magana ce in ka ga mutum yana aikin sa kai, ɗayan biyu. Ya ce in ka gan shi yana aikin yana da gaskiya, ba macin amana ba ne, ce to mahaukaci ne. Ya ce amma mafi yawanci wasu masu laifin ne su ma suka dawo suka sake sa rigar mai. Yanzu kwanan nan fa wasu da na gani da sunan 'yan sa kai, aka nuna ɗaya aka ce wannan Fir'auna ne, aka ce wannan Hamana ne, wannan wane ne. Daga ƙarshe su da kansu suke makansu kirari, suna ce makansu arna masu tarikus salati. Wayannan su ne wayanda za ku ɗauka ku ce wai su za su kawo muku tsaro? Haka ake. Saboda haka magana ta gaskiya, ba wani maganan ɓoye-ɓoye. Matakin ma in ana so a yi sulhu da mutanen nan a daidaita da su, to wannan aikin sa kan da ake yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, rura wutar fitinan nan zai ci gaba da yi. Dole ne matakin farko gwamnati sai ta ɗauki mataki a kan shi kafin ta zo ta zauna ta gaya za ta magance matsala. Don su kullum inda za ka samu kai magana da su, za ka ga abin da suke kokawa da shi farko, ana kashe mutanensu da ba su ji ba, ba su gani ba. Wani lokaci sai a zo kawai a tara hanya, da an ga alaman kai ba Fulata ne, duk imaninka Duk alaƙar ka da Allah, saboda kai Bafulatani ne, to an halatta jininka kawai a kashe ka. Kai yanzu ɗin nan, kai Malam Awal da kake da ɗan siririn jikin nan, na rantsi da Allah kana zuwa wani gurin zabba haka za a yi. Ko ka ce kai ba Bafulatani ba ne, za a ce ƙarya ne, maƙaryaci ne, ɗan ta'adda ne. Eh, ku yanka shi kawai. Wallahi maganan ka tsaya ai bayani ma bata taso ba. Shikenan. To shine na faɗa, na ce a Sakkwato nan tun daga 2021, na ce duk Najeriya, hatta gwamnati da ikon da take da shi da ƙarfin da take da shi, ba ta yi irin wannan ba, sai ga ɗan sa kai ya zo irin wannan. Ya zo ya haka, ya gina prison da na ƙasa da na sama da na tsakiya. Inda kai Bafulatani ne kawai, yana da ikon ya je ya kamo ka, ya sa prison ɗin shi ya kulle. Ya ji ya yi makabarta, idan ka mutu a prison ɗin shi ya ɗauke shi ya je ya kai ka makabartar ka ya binne. Ku faɗa mana, na ce duk Najeriya babu inda wata gidan yari ta gina ma kanta makabartar kanta. In 'yan gidan yari sun mutu ta kai sa makabartar ta yawa. Abinda cikin abinda shi janar ya faɗa, chief of defense a majalisa, ya ce a matsayinsu in sun kama mutum, in dai ba canjin faya aka yi ba, lokacin kaga mutum yana ɗauke da makami, in dai kama mutum suka yi hannu da hannu ta hanyar investigation, sai dai fasa kai su kotu, ba su da ikon su su hukunta shi da kansa ba. To yanzu dan Allah, idan janar na soja yana faɗar wannan maganan, waye ya halatta wa ɗan sa kai da ya kawo mutum bisa ga tuhuma, ba bisa ga cancanta cewa eh lallai wane mai laifi ba ne, waye ba shi wannan lasisin da an kama ka ana tuhuma ka a kashe ka? Kuma wannan ƙofar a ƙauyuka yanzu, har yanzu da nake magana, billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai matar da ke gidana, tana matsayin mahaifiya ne ga matana, tun da ta zo ta kasa komawa. Wanda ya san Katsina ya san ƙauyen Ɗangane. Kafin a ɗauki wannan matakin na maganan 'yan sa kai ɗin a yankin, abin da yake da dama-dama, amma daga lokacin da aka ƙaddamar da 'yan sa kan nan, sai zamanto mutanen gari suna fuskantar matsala biyu. Matsala na farko, hare-haren Fulanin. Sannan matsala na biyu, aikin su kansu 'yan sa kan, don ana iya zuwa wani ko matsala yake da shi da kai, kun taɓa samun rikici a baya, sai ya je ya cinno ya ce yana zargin fa wani ɗan sa kai ne, da informer ne. To da an zo ba tare da bincike ba, tunda wani ya ce yana tuhumar ka, ko ya faɗa ya ce yana ganin fa, musamman in Allah ya maka haske haske kana ɗan wani abu, sai ce shi fa wallahi ya rantsi da Allah wani informer ne fa. Sai ya ce shikenan, an kasa gane dama wacce rayuwa kake, ina kake samun kuɗi, informer ne. Da an zo kuma a baka kai bayani babu, magana ce ta zaka tafi lahira. Har yanzu da nake muku magana, matan tun da ta zo an ce kada ta koma ƙauyen, yanzu bai zaunuwa. To da Allah, sauƙi aka samu ko abubuwa ƙara lalacewa suka yi? Abubuwa ƙara lalacewa suka yi. Wannan shine halin da ake ciki. Saboda haka mu muna faɗa wa mutane wannan, kuma a ci gaba da yin addu'a. Su kuma masu yin wannan aikin musamman, ji tsoron Allah wajen taɓa waɗanda suke da rauni, waɗanda la nasira lahu, ba su da wanda zai taimake su. Yawwa, 'yan matan nan ku a musu nasiha. Ina yanzu inda yanzu ko na Zamfaran nan da ya faru, aka je aka tattara sama da mutum 100 aka ɗima. Ni dai har yanzu ban ji gwamnati ba ko wani wanda yake wakilin gwamnati ne ya magana a kansu. Shi yasa na ce wa mutane, mu da matsalar nan ta dama mu muke magana ma a kanta, a malamai ma dawa dawa kuka ga yana magana a kanta? Ba kowa ya tsaya ba. In matsalar ba ta zo kan shi ba, ta daɗe ba ta ci duk wanda za ta ci ba. Sannan a da gwamnatin Buhari a baya, idan abu ya faru, lala ba yana fitowa ba Garba Shehu ya ce ya yi Allah wadai? To yanzu ko Allah wadai din ma ana yi? Eh, ai yanzu ko Allah wadai din ma ba kwa samu yanzu ai. Eh, to shi za mu ke cewa tunda akwai mutanen da su da kansu sun yadda kaso 70 cikin 100 nasu, maganar da nake maka yanzu, sun yadda cewa a yi sulhu. Amma inda matsalar take, da wa za a yi sulhun, kuma me asasin sulhu? Wa kake da tabbacin cewa daga ɓangaren gwamnati idan an ƙulla amana ba za a yaudare su ba, ba za a ci amanarsu ba? Kuma in kai malamin addini sun aminta da kai, Aka zo aka ce an kulla sulhun da aka yi ko yaudara a ciki, akwai cin amana. An jefa ka cikin rigima ko ba a jefa ka cikin rigima ba? Shine halin da ake ciki yanzu. Amma wallahi duk wanda ya ce muku wai yaƙi zai warware matsalar nan, wai faɗa da ƙarfin tuwo, a'a, bai ma san wace ƙasa yake ciki ba yanzu, sannan bai ma san mutanen da ake rigima da su ba, wallahi bai san su ba. Kuma baka san wani ƙarfi suke da shi ba, sannan baka ma san a ina suke rayuwa ba, baka ma sani ba. Wallahi kowa ya sani wa'annan wa'anda suke dajin nan yadda suka saba da wahala, wala ba za ka taɓa haɗa rayuwarsu ba da rayuwar wanda ya taso cikin gari cikin jin daɗi. Bai taɓa yiwa, suna da bambanci, bai taɓa yiwa. Kuma ba wani luxury rayuwa suka gina ba yanzu a kanta suke so. Mafi yawanci inda Allah zai haɗa ka da su kai magana, me matsalar ku, abu na farko za su ce maka zalunta su ake a bari. Kuma na faɗa na ce zaluncin nan a baya kowa ya san cewa an yi shi. Bafulatani zai zo ya ɗauki sanuwarsa ya zo ya siyar a kasuwa, zai koma a hanya ya je harkokinsa, kawai da an ga alamun kuɗi tattare da shi, wani azzalimi yana sanye da yunifom da bindigar gwamnati da yunifom ɗin gwamnati, sai amfani sai ya karɓe kuɗin ya je ya kulle shi a makalami wani sharrin, sai ‘yan uwan shi sun sake siyar da wata saniya sun zo sun karɓe shi. Duk da haka aka yi ba. Sannan yanzu 'yan sa kan nan da muke magana, kar ku manta mafi yawanci wakiltar gwamnati suke gurin aiki. Shi yasa in 'yan sa kai sun yi aikin ɓanna, tunda kamar gwamnati ce take sa su, ina za su je su? Ba inda za su je. Amma su dama tunda suna yi ne illegal, ba akan doka suke yi ba, in sun yi ba dole su kauce ba. Shi ne fa abin da ke faruwa fa. Su ba yadda za a yi, gwamnati ya kamata ta sani duk inda aka ce akwai 'yan sa kai na wannan aikin, ma dama tana sana suke, ko ita ta ce su ko ba ita ta ce su ba, to abin da mutanen nan suke ɗauka gwamnati ce ta sa a yi musu haka. Shi yasa kaga an kai matakin da sun ce ba su yadda da wani ɗan siyasa ba, kuma ba su yadda da ɗan boko ba. Sun ce ba wanda suka yadda da shi yanzu sai wasu ɗaiɗaikun malamai da suke saurara. To kaga tunda har Allah ya sa da kamar yadda Dr. Ahmad Musa Filin Sandi ya faɗa, ya ce so sama da 20 yana haɗuwa da su akan hanya. Yanzu akwai hanyar da a Katsina mutane sun daina bin ta gabaki ɗaya, amma Dr. Ahmad Musa Filin Sandi shi in ya tashi yakan bi ta bedin tsoro ko zai haɗu da bandi. Kuma ya faɗi cewa ya haɗu da su ya fi so 20 a hanya, ya ce kuma wallahi bai taɓa musu wa'azi ba sai Allah ya ɗora shi a kansu. Har gobe hajji bi ba su cire tsammani akan malamai ba. Har gobe hajji bi idan aka yi musu magana suna saurarawa, amma a zo da riga ta yaudara ne, to hadisin ba ma guje wa iyaka wa iyaka kanka. Duk abin da za a zo a ce a zo a yi, kana malami kaga za a yaudara a ciki, to ko ka shiga fita, don wallahi za ka jefa kanka cikin matsala ne. Wannan shine kiran da muke, mutane su ci gaba da yin addu'a Allah ya nuna mana ƙarshen fitinan nan. Sannan a yadda yaƙi ba zai kawo ƙarshen matsalar nan ba sai dai dialogue da tattaunawa. Sannan na cikin asasin kawo ƙarshen matsalar nan maganar 'yan sa kai da ake ta a wasu gurare, wallahi maganar banda ta ƙara rura wutar fitinan nan ta faɗi, na rantse da Allah babu abin da zai. Saboda haka magana ce ba ta shekara ɗaya ba, shekara 2 ba, shekara 3 ba, wajen kusan shekara 8 tun farko farkon gwamnatin Buhari. Sai mu duba magani da ake kashe kuɗi da sunan security, da ake ɗaukar 'yan sa kan, don girman Allah matsalar nan raguwa take daga wancan lokacin zuwa yanzu ko ƙaruwa take? A to don me ba za a canza hanya ba? In Isra'ila tana iya samun kanta cikin wannan halin, daga ƙarshe ta yadda cewa a tsagaita wuta, to mu me za ba za a tsagaita wuta a nan ba? Ka gani? Eh? To ka gani? Allah ya samu dace. Wannan shine magana ba ta mu wasu daɗi, amma tunda mu haka muka fahimta, haka kuma za mu ci gaba da yinta. Kuma wallahi ko a yadda da maganar da muke faɗa ko kuma yau da gobe ce halinta, don mun sha faɗa a ƙiyadda, yau da gobe kuma Allah ya nuna mutane cewa ba san zuciya muka ɗauko ba, gaskiya muka ɗauko, kuma Allah sai ya tabbatar da wa Kuma ku je ku rubuta wannan, ku ajiye da kwanan wata da komai. Maganar da na faɗa muku a nan wajen, da zan bar nan gurin in bar duniya yau, billahi allazi la ilaha illa, wannan maganan sa kan da kuke gani, wallahi ba zai magance matsalar nan ba. Mutum ya zo a ce ga Fir'auna, ga Hamana, ga waye, ga waye, ga waye, mutum yana makansa kirari yana su ne arna masu tarikus salati, sannan ku ce su za ku ɗauki amanar tsaro ku ba su magance tsaro, wai su kawo muku zaman lafiya. A in dai irin waɗannan ne, to banda su buɗe rigiman nan aitayinta ta ƙara faɗi. Tun wanda ke zaune a cikin gari yana ganin ya sha, na ƙauye take shafa. Wallahi sai an kai matakin da wanda ke cikin garin ma ba zai iya ba. Tunda ai ko a yanzu a wasu jihohin za ka ga a cikin garin ba kowace unguwa ba ce take zaune lafiya. Akwai unguwannin da ko a Kadunan nan, wallahi tallahi zaman su akwai matsala. Yanzu ka je ka daure ka gani Millennium City, Sabo Kaduna, da zaran ƙarfe 9 ta yi unguwar ba a hawa mashin. Shekaran jiya mun zo muna karatu, aka nuna mana wani mutum, aka ce gashi nan an ɗauki yarinyarsa, kuma da safe ƙarfe 10 daga ta fita ta je ta si wani abu, aka kidnapping ɗin yarinyar daidai gidan man AA in ka tsallaka gadan nan Sabuwar Kaduna. A nan aka ya aiki yarinyar ƙarfe 10 na safe, a naka kidnapping ɗin yarinyar. So yasa in kana faɗan magana sai wani kawai ya zo ya ɗauka, wani ya maka muguwar fasara, wani ya faɗi ya zagi. Oho, ni wannan bai daman ba. Yawa, in kuma dan Allah muke yi, ba son zuciya muke faɗa ma mutane ba, to yadda muka faffaɗo wasu abubuwa aka ƙiyarda, to fasatazkuruna ma aqulu lakum. Wallahi mutane za su tuna abin da muke faɗa, abin da muke roƙo Allah ya tsara mutane kar su tuna lokacin da tuna ba zai musu amfani ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wanda ka sati mai zuwa za mu fara sabon littafi, kuma za mu ɗan bugo ko ba yawa na kusa kusa a Sahabul Yamini ko Ulaikal Muqarrabuna su fara samu insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya.